Haɗa Malam Awal da 'yan abin ga bid'a Kano, ai ƙarya da sun kai ƙi hankuri ya wace ta, ba shine mafari ba. Duk rigima shine wurin da'awa ba a cewa a yi hankuri. In ka ce a hankuri, to ka ce ba a ba aiki da Ƙur'ani gaba ɗaya. Kana ganin malam manzon Allah an kai saboda da'awa, Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wata nan da an game da martani. Wurin da'awa ku bambanta da'awa da mu'amala. Allah na tuba, jama'a da a ƙarƙashin mu in ba mu da hankuri suna zaunawa. Amma zan zo in wa'azi in waɗi gaskiya ka a ƙaryata ka ce wai in hankuri. To ne hankuri in aikin mi? Wai in aikin mi? Ya umarni na. Allah ya ce ma hazani.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce ga sunan ɓangare biyu na suka yi jayayya. To ni ka ce misa ɓangaren mutunan ƙwarai bai yi hankuri ba. Hasumani ta samu inji Allah, ɓangare biyu ne, ɓangaren mutanen ƙwarai da mutanen banza, har abar duniya jidali akai. Wala ba a bari. Wajadilhum billati ya asan wala tujadilu ahla kitabi illa billati ya asan. Don haka babin da'awa ku shirya mai, babin da'awa daban yake. In ana da'awa kaɓace ubana, ina yan sama ido ni haƙƙina na. Amma idan na faɗi gaskiya, Allah ya ce, annabi ya ce, kace ƙarya na, in ni ƙyale ka na yadda asumtu ridan. Ila kuna gaban banta babin gaba guda ba ne. Allah ya sa mu dace. La yaqtasiru al-hifzu, har da ba ta takaituwa ala mujarradi tilawa, akan kawai tilawa, tilawatul hurufu, karanta harufa kawai. Kai ka haddace, ka san sifatul abin nan huruf, makharijul huruf, ka san shidda, ka san kishiyarta, ka san gunna, ka san kishiyarta, ka san idgami, ka san kishiyarsa, ka san ikhfa'i, ka san kishiyarsa, a hakamu na tajawidi su ka haddace su, to ba shine hadda kawai ba. Bal hamlur risala, shin bal huwa hamlur risala, shine ɗaukar saƙo, shine ko sannan wa fahamul lil ma'ani, da kuma wahimtar ma'anoni, wa amalu bi minhaji, da kuma aiki akan tafarki, hanyar da malaman sunna suka aza akan karantarwar sahabbai salafus salih, kazan salafiya wurin Qur'ani. Shine nake gaya ma kowa salafiya ne inda yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya yadda shi aiki da abin da malaman gaba na sunna suka yi aiki da shi, ko suna ne ya yadda salaf ne, ko bai yadda ba salaf ne. Kama Ahlus sunna wal jama'a, wanda duk ya yadda ya raya sunna ya kashe bid'a, Ahlus sunna na, ko ya yadda ko bai yadda ba. Kamar ɗan kasuwa ya ɗo dilatai ya tacin kasuwa, ko ya yadda ko bai yadda ba, ɗan kasuwa na. Ina ba ta ana fahimta ta. Allah ya ba mu fiƙo cikin addini. Qala Allah ta'ala, Allah madauki ya ce innahu laqur'anun.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
Allah ya ce shi wannan alƙur'ani wallahi abin karatu ne babba mai girma mai karamci, kuma yana cikin wani littafi babba mai girma mai karamci wanda boyayye Allah ɗaya san abin da a ciki. Ba mai taɓin ƙur'ani sai masu neman su samu tsalki, a sai masu tsalki.
Ba mutatahhiruna ba ne, masu ne babin nan sai masu tsalki. Anan malam ya ce yaqulu al-imam ad-Dabri, Imam ad-Dabri na cewa rahimahullah, qala ad-Dhahaku, malam Dhahaku ya ce fi qawli, cikin magana ta la yamassu illa al-mutahharuna ɗin nan, za a musu mutane sun rada sun fada anna shayadin, shedannu, ta tanazzala bi, ita saukar da Qur'ani ala Muhammadin, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa akhbara binnan fa akhbarahum Allah, Allah ba su labari annaha, cewa ita wa aljannu, la taqdiru ala zalika, ba ta iya kai, ba ta da dama, ba aikinta ba ne. Allah ya yi aiki, ya raba aiki, inna sa'yakum la shatta, ayyukanku daban-daban ne. Aljannu ba su da hannu cikin saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad, wanda adda hannun mala'ika kuma ko mala'ika guda tilo, Jibrilu alaihi salam, amintaccen Allah, mudayin sama amin, shine Jibrilu alaihi salam. Wala tastati'u, ba ta iya shi, ba aikin ta ba ne. Ma yanbaghi lahum, bai kamata gare su, an yanzilu biha, su sauka da ita, wa huwa mahajubun, shi abin tarewa ne shi Qur'ani, anhum, gabarin su. Wannan shine magana Imam Tabari. Wa qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce ai inna hadha alqur'ana, wannan Qur'ani, allazi nazala ala Muhammadin, wanda ya saka Muhammadun, la kitabun azim, wallahi littahi ne babba, fi kitabin makanu, cikin littahi babba koyayye, ai mu'azzama, abin girmamawa, fi kitabin, cikin littahi, mu'azzama, abin girmamawa, mahfuzun, wanda an ka tsare, mutawatir, wanda ya zubu, muwaqqirin ko muwaqqirin, wanda abin mutuntawa da girmamawa da karamtawa. An Qatada, an jo ga Qatada, shi kuma fasararsa la yamassu ila mutahharun, qal la yamassuhu inda Allah, ba mai shahwate a gun Allah, ba mai tabi ne, illa mutahharun, sai ma tsarki, waɗanda Allah ya tsarkake. Fa ma fi duniya, amma nan duniya, fa annahu yamassuhul majusi, arni na tabi ne, shine ko aljin na aljani. Nan duniya Qur'ani ka ai har kahiri na tabi ne, eh, har karo na tabin Qur'ani, tana ma sayan Qur'ani ta doka ta yi sadaka. Akwai karuwar da haka irin ta, ana fata Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ki. Bari kai ƙarshe. Wal munafiqun, shine ko munafikai ma na doka Qur'ani. Menene gaba? Ar-rijis, watan ka san shi munafiki kazanta ne ko. Allah ya tsare mu da munafici. Karuwa ce wai ranar alƙiyama duk da kahiri yana saman munafiki yana ƙasa, kuma yanzu dubiyo da munafici yawa. Me ya ga son cewa dan tobatta za mu kai ƙarshe mu tambaye ka, mu amsa ka, mu baka amsa insha Allah, ya haƙuri. Al ma'ana, ma'ana man hafiza al-Qur'ana, wanda ya tsare Qur'ani, bagada qitasahu Allah bi shay'in min hadha al-karam. Wai ma'ana abin da aka ni, duk wanda ya haddace Qur'ani, wanda Qur'ani yake babba, an ciro shi daga littafi babba a gun Allah babba, to ko mahaddaci ne babban mutum na, in bai naka saka ne ba. Don haka Allah sai ya kasa mahaddatan Qur'ani gida uku, ba musu thumma.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Duba, Allah ya ba da Ƙur'ani, ya gadar, ya tura shi cikin ƙwaƙwalwa da zukata, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. To mutum uku na Mutum guda ya tsere, mutum guda bai tsere ba. Na tsakiyar su dambalalle ɗan hauragiya, ɗan buga-buga, su kenan guda uku. In ka duba Muhammadu misali Usaimin haka kasa.